Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau za mu fara ne da yadda Isra'ila ta kashe gwarzo jarumi wanda ya mutu wa al'ummarsa Yahya Sinwar. Shin dama Isra'ila na da shirin kashe shi ne a wannan rana, ko kuma dai Allah ne kawai ya ba su sa'a? Ta ne suka iya gano inda yake? Me ya faru kafin su kashe shi? To kafin dai ku ji amsoshin waɗannan tambayoyi, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta kai harin jirage marasa matuƙa zuwa gidan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na shirin sayan jiragen yaƙi na sama na zamani da gurin ƙasar India domin ƙara ƙarfin tsaronta. Kazalika za ku cewa hukumar sojin Najeriya ta ta jita-jitar da ke yawo na cewa shugaban hafsan sojin ƙasar Najeriya Janar Lagbaja ya mutu a ƙasar waje. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shin ta ne Isra'ila ta iya gano inda Yahya Sinwar yake? Bin diddigi ne na hukumar leƙen asirin ƙasar ko kuma dai wata dubara ce ta daban? Amsar ita ce sa'a suka ci. Sun kashe Yahya Sinwar ne bayan wata musaya wuta ba tare da sanin cewa yana gurin ba. Bara ne muku gwargwari. Kamar da muka sani, Isra'ila ta shafa sama da shekara guda tana neman Sinwar tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata. Sun gudanar da farauta mafi muni wanda a yau ya mayar da Gaza zallar rusassun gine-gine tare da sanadiyar mutuwar sama da mutane 40,000, mafi yawanci mata da ƙananan yara. Amma duk da hakan ba su iya gano inda yake ba. Abin da suka sani kawai shine yana zaune ne a wani guri a birnin Rafa da ke kudancin Gaza. Rafa dai na ɗan girma ba laifi, ta kasance gida ga Falasɗinawa akalla miliyan 1, don haka iya gano Sinwar a cikin Rafa ba ƙaramin aiki ba ne, wanda hakan ya kawo zuwa ranar Larabar ta gabata. Sojin Isra'ila na sintiri a wani ɓangare na Rafan, wani layi da ake kira da Tal al-Sultan. Kwatsam sai suka yi kacibus da sojojin ƙungiyar mayaƙan Gaza uku, a nan fa suka shiga musayar wuta. A yayin da ake wannan musayar wuta, sai sojojin ƙungiyar suka rarrabu, ɗaya daga cikinsu ya gudu zuwa wani gida da babu kowa a cikinsa. A wannan taƙi ne sojin Isra'ila suka koma amfani da jirage marasa matuƙa, ƙananan jirage marasa matuƙa. Kamar ba gani a faifan bidiyon da hukumar tsaron Isra'ila IDF ta saki, wannan jirgi ya samu wani mutumi zaune akan kujera, fuskarsa a rufe, jikinsa duk kura, riƙe da ice. A wannan taki da sojin Isra'ila ba san cewa Sinwar ne ke zaune akan wannan kujera ba, sun zata ɗaya daga cikin sojin ƙungiyar ne. Cikin sauri aka kira tankokin yaƙin Isra'ila suka fara harbe-harbe cikin wannan gida, ta haka ne suka iya kashe Sinwar. Sai dai har zuwa wannan lokaci sojin Isra'ila ba san cewa Sinwar suka kashe ba. Ba ma su shiga gidan sun duba gawar ba domin sun aza bam ɗin ya filla-filla da mutumin da ke cikin gidan. Haka yasa suka yi tafiya su sai washe gari ranar Alhamis suka dawo domin duba gawar. A nan ne suka iya gane fuskar Sinwar. Amma iya gawar bata ishe su tabbatar da cewa eh lallai shi din ba ne, sai da suka yanki dan yatsansa suka tura Isra'ila domin gwajin DNA, wato gwajin ƙwayoyin halitta. Da sakamako ya fito ne suka tabbatar da cewa Sinwar suka kashe. Da yammacin wannan rana ta Alhamis suka ɗauki gawarsa zuwa Isra'ila. Daga nan ba a san abin da ya faru da gawar ba. Ƙona ta suka yi gunduwa gunduwa suka yi da ita, Allah kaɗai masani. Amma ta ne ma suka iya gano ƙwayoyin halittar Sinwar? Sinwar da ya kwashe tsawon shekaru 30 a gidajen yarin Isra'ila tun daga shekarar 1980 zuwa shekarar 2011. A tsakanin wannan lokaci ya kamu da wani ciwo a ƙwaƙwalwarsa da ya haifar masa da ƙari. A Isra'ila aka masa tiyatar da aka cire ƙarin. A saboda haka ne suka samu takaddan ko kuma ce bayanan lafiyarsa da ƙwayoyin halittarsa masu yawan gaske. Kuma ta wannan hanya ne suka iya gano cewa shi suka kashe. An ce an samu kuɗi a jikinsa kimanin shekal 40,000, kwatankwacin dala 10,000. An samu rigar tara harbi da ai karamar bindiga ta pistol. Wannan al'amari da ya ƙara samar da wata tambaya: me yasa Sinwar ya fito fili bayan da kowa san cewa ƙarƙashin ƙasa ne maɓoyarsa? Amsar da ita ce Gaza ta zama filin Allah, Isra'ila ta matse lamba wajen kai har-haranta daga Rafa zuwa Jabaliya. Shi yasa Sinwar yake ƙoƙarin sauya sheƙa zuwa arewacin Gaza.
סינוואר התחבא במרחב.
Sinwar na zaune ne a cikin ramuka a daidai wannan yanki. Mun iya gano ƙwayoyin halittarsa a wani guri da ke da nisan mita 100 da wannan rami, a wurin da mutanen mu shida ke tsare. Sojojin mu sun gurin ƙawanya suna sintiri na tsawon lokaci. Kuma na yi imanin cewa shi ma kwashe tsawon lokaci yana sauya sheƙa daga rami zuwa rami, har ta kai ga ya yi ƙoƙarin guduwa zuwa arewaci.
סינוואר ברח לבדו.
Amma shin ya maganar Yahudawan da aka ce suna tare da shi, domin sun yi kirarin cewa yana amfani da su a matsayin garkuwa? Don haka ina suke? Saboda babu wanda ya gansu. Wasu rahotanni sun ce ta iya yiwa ya ƙyale su ne saboda ya samu ya fita daga yankin cikin sauri, ko kuma sun mutu. Amma ko ma menene, ba a samu waɗannan Yahuda a tare da shi ba. Hatta masu gadin sa mutum biyu ne kacal. Ya yi tunanin cewa da ya karamar tawaga zai iya ficewa daga yankin cikin sauri. Amma da yake abin ya zo da ƙwarar kwana, sai suka samu nasarar kashe shi. Ko ba komai ya kafa tarihi, ya jagoranci shirin harin da aka yi wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Ya san Isra'ila ciki da waje, hasali ma an ce yana jin yarensa na Hebrew sosai kamar a can aka haife shi, shi yasa komai yake zuwa masa da sauƙi. Har ma yake iya ƙaurace ga baki ɗaya bin diddigin da suke masa. Baya fitowa fili, ba a ganin shi a bainar jama'a, ko da yaushe yana ɓoye. Mutane da dama a faɗin duniya suna yabansa bisa namijin ƙoƙarin da ya wajen kare ƙasarsa, wasu kuma sun ɗora masa laifin mutuwar Falasɗinawa sama da 40,000. Komai ya lalace a Gaza, an mai da Gaza makabarta. Duk da sunan ɗaukar fansan abin da yi wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata.
Shin wannan hari da ƙungiyar ta kai ya dace da wannan martani? Shin kashe Sinwar ya dace da wannan barna? Tambaya ce da ya kamata Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito ya amsa. Ta maganar ƙungiyar mayaƙan Gaza kuma, kashe Sinwar ba shi zai hana su ci gaba da fafatawa ba, asali ma gab suke da naɗa sabon shugaba. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kan Sinwar ya kai rahama kabarinsa da ma dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ta ɗan gefen kuma, ƙasar Isra'ila ta kai wasu hare-hare zuwa yankunan da ke kudancin birnin Beirut na Lebanon, bayan da ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta harba rokoki zuwa arewacin Gaza da wani jirgin maras matuƙi da ya nufi gidan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Mai magana da yawun Netanyahu ya bayyana cewa ɗaya daga cikin jiragen yaƙi marasa matuƙa uku da aka harbo daga Lebanon ya afka gidan Netanyahu da ke birnin Kasiriya a ranar Asabar ɗin ta gabata. Ya ƙara da cewa Netanyahu baya gida a lokacin da aka yi wannan hari kuma babu wanda ya rasa ransa. Ita kuma hukumar tsaron Isra'ila IDF ta tabbatar da cewa ta iya tarwatsa sauran jiragen marasa matuƙa biyu, sannan ta ƙara da cewa an harbo rokoki aƙalla guda 100 daga Lebanon zuwa arewacin Isra'ila, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum guda tare da jikkata aƙalla guda 13. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dai ya raddi dangane da harin da aka yi wa gidan nasa a shafinsa na Twitter da ake kira da X a yanzu, inda ya ce yunkurin da ƙungiyar ƙawancen Iran ɗin ta yi na kashe shi da shi da iyalansa kuskure ne babba, wanda ba zai sa shi ko Isra'ila dakata daga fafata da abokan gabansu ba domin kare gobansu. Netanyahu ya ci gaba da cewa yana mai faɗa wa Iran da ya amshin shatata cewa duk wanda ya ƙoƙarin cutar da al'ummar Isra'ila sai ya biya babban farashi. Ya ce za su ci gaba da kashe 'yan ta'adda da masu turo su. Ya tabbatar da cewa za su dawo da mutanensu da aka garkuwa da su a Gaza, sannan za su mayar da mutanensu da ke zaune arewacin Isra'ila kan iyakarsu da Lebanon gidajensu lafiya. Kamar da wasu mu suka sani, tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata ne ƙungiyar mayaƙan Lebanon ke ta musaya wuta da Isra'ila. Harin da suka yi na ranar Asabar ya zo ne bayan kwana guda da suka sanar da kaddamar da wani sabon babi na faɗan nasu. Kungiyar ta Lebanon dai har yanzu bata fito ta ɗauki alhakin harin da aka yi gidan Benjamin Netanyahu ba, amma ta tabbatar da cewa ta kai hare-hare da dama na rokoki zuwa arewaci da tsakiyar ƙasar Isra'ila. Wannan al'amari dai ya samar da damuwa matuƙa dangane da tsaron Isra'ila. Domin abin mamaki ne a ce jiragen yaƙi marasa matuƙa siyo miƙaƙƙiyar tafiya tun daga Lebanon tafiya kilomita 70 zuwa Isra'ila ba tare da kowa ya sani ba, ba tare da an ji ƙarar siren ba, kuma su sauka inda ake so. Wannan al'amari dai ya nuna mana cewa ko shakka babu ƙungiyar na da ƙarfin ci gaba da fuskantar Isra'ila duk da kashe mata shugabanni da take yi. Washe gari da a ranar Asabar ɗin dai, ma'aikatar kula da lafiyar jama'a ta Lebanon ta ba da rahoton cewa akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu tare da jikkata 13 a wani hari da jiragen yaƙi na Isra'ila na sama suka kai kan wani gini a gabashin garin Balul. Duk a wannan rana ta Asabar, kafafen yaɗa labarai na Lebanon sun tabbatar da cewa Isra'ila ta sake kai wani harin zuwa kudancin birnin Beirut, wanda shine karo na farko a tsakanin kwanaki uku. Tun daga ranar da Isra'ila ta fara kai hari 23 ga watan Satumba zuwa yanzu dai akalla mutane 2,448 ne suka riga mu gidan gaskiya a Lebanon, a cewar ma'aikatan kiwon lafiya ta ƙasar. Yayin da dakarun ƙungiyar na Lebanon ke ci gaba da musayar wuta da sojin Isra'ila musamman a kudancin ƙasar. Da dukkan alamu dai nan ba da jimawa ba jiragen yaƙi na sama na zamani za su fara shawagi a sararin samaniyar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Congo na kan tattauna da ƙasar India domin sayan waɗannan jirage daga gurinsu da ake kira da Mark 1 Multi-Role Combat Aircraft. A watan Agustan wannan shekara, wasu guggan jami'an gwamnatin ƙasar Congo na musamman sun kai ziyara ƙasar India, inda suka tattauna da kamfanin da ke kera waɗannan jiragen yaƙi na sama da ake kira da Aeronautic Limited. An imanin cewa tattaunawar tasa ta fi mai da hankali ne akan abin da wannan jirgi na tajin Mark 1 aircraft zai iya yi, da suka haɗa da jure musayar wuta a sararin samaniya, tare hari ta ƙasa da kai har-haren mummuke. Waɗannan jiragen yaƙi dai sun kasance na zamani da suke kira da 4.5 generation, wanda a yanzu haka a ƙasar India kawai ake ƙera su. Dakarun sojin saman na India sun jima suna amfani da shi tun da shekarar 2015. Masu magana yana cewa kaza ba ta kwai sai da zakara. Shin menene dalilin da yasa ƙasar ta Congo take son siyan waɗannan jiragen yaƙi? Dakaran sojin saman ƙasar Congo dai sun kasance ɗaya daga cikin dakaran sojin sama a nahiyar Afirka da suka ƙware kuma suke da ƙarfi sosai a sama, da har yanzu suke amfani da jiragen yaƙi tun na zamanin tarayyar Soviet, wanda a yanzu tuka su da gyaran su ba ƙaramin abu ba ne saboda rashin isassun kayan gyara da ma ƙwararrun da za su iya gyara su. A zaka dai dakaran sojin sama na ƙasar Congo suna da irin su kala biyu. Ɗaya ana kiran shi da MiG-23 aircraft, ɗayan kuma ana kiran shi da Sukhoi 25 jets. A yanzu dai gwamnatin ƙasar Congo ta ga cewa waɗannan jirage sun tsufa, sun fara nuna alamun gajiya da kuma rashin tsaron da suke fuskanta zai musu wuya wajen kaddamar da hari da waɗannan jirage. Hakan yasa suke duba yiwuwar sayo sabbi na zamani, wanda hakan ya samar da wasu tambayoyi. Shin nawa ne gwamnatin ƙasar Congo ke kashewa akan dakarun sojanta a duk shekara? Sannan me yasa sai yanzu ne za su sauya waɗannan tsofaffin jirage? A shekarar 2023 ne gwamnatin ƙasar Congo ta kashe kuɗaɗe mafi yawa akan hukumar soji. Ta kashe akalla dala miliyan 794. A shekarar 2022 kuɗin da kashe bai wuce dala miliyan 371 ba. Amma shin menene dalilin da yasa ta ninninka waɗannan kuɗi da take kashewa akan tsaro? Babba daga cikin dalilin da shine tashin hankalin da suke fuskanta da makwabciyarsu Ƙasar Rwanda. Congo ta zargi Rwanda da goyon bayan wata ƙungiyar 'yan bindiga da ta addaba ƙasar, musamman a gabashi, da ake walakani da M23, ta hanyar ba su makamai da kuratan sojoji. A ɗan tsakanin nan dai an shaida karuwar fafata tsakanin dakaran sojin ƙasar ta Congo da ita ƙungiyar ta M23. Dalili na biyu shine ƙasar Congo na son ƙara ƙarfin dakaran sojinta bayan da an sanar da janyewar dakaran wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar. Amma me yasa gwamnatin ƙasar Congo ta zaɓi India bayan da akwai manyan ƙasashe da dama a faɗin duniya za su iya samun waɗannan jirage na yaƙi? Na farko dai shine waɗannan jirage sun fi sauƙi a ƙasar India fiye da ko'ina, wanda aka zai bai gwamnatin ƙasar Congo damar kashe kuɗaɗe kalilan kuma su samu sakamako mai kyau. Dalili na biyu shine New Delhi ta ce a shirye take ta ba da gudunmawa wajen gyare-gyare da kula da waɗannan jiragen yaƙi, wanda hakan zai sa su yi inganci da ƙarko. Dalili na uku shine sabuwar tsanar ƙasashen yamma da ke girmama a nahiyar Afirka. Baya ka waɗannan jiragen yaƙi na sama suna da tsada matuƙa a ƙasashen yamma, sannan su sun gindaya muku sharuɗa akan yadda za ku yi amfani da su, abin da ƙasashen Afirka ba sa buƙata a yanzu haka. Ta za a ce ku cire maƙudan kuɗaɗe ku siya abu, sannan kuma a gaya muku yadda za ku yi amfani da su, iya abin da za ku iya yi da waɗannan makamai? Dalili na huɗu, ƙasashen Afirka ba sa son siyan jiragen yaƙi da gurin China saboda waɗanda suka siya a baya sun yi ƙorafi, kamar ƙasar Myanmar. Najeriya mana da irin waɗannan jirage guda biyu kira ƙasar China da ake kira da JF-17. Dalili na biyar kuma, zai iya yiwa ƙasashen Afirka ba sa son siyan jiragen yaƙi da gurin Rasha sakamakon yaƙin da take fuskanta da Ukraine. Wannan dai shine karo na farko da India za ta siyar da wani makami ga ƙasar Congo, duk da cewa dakarun sojan na India su ne suka fi yawa a shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Akwai raɗe da ke yawo a shafukan sada zumunta na cewa shugaban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya mutu. Wannan jita-jita ta samo asali ne daga wani rubutu da wani ɗan jarida ya wallafa a shafin sada zumunta na Twitter da ya ce shugaban hafsan sojin ƙasar Najeriya ya mutu sakamakon ciwon daji da ake kira da kansa a ƙasar waje. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta fito ta ƙaryata wannan labari a hukumance. A cewar majiyoyi daga headquarters sojin, Jan Lagbaja yana nan da ransa, bai mutu ba, sai dai yana fuskantar matsananciyar rashin lafiya kuma yana jinya a halin yanzu a ƙasar waje. Sun buƙaci kowa da ya daina yaɗa labaran ƙarya a kansa, a maimakon haka a masa addu'ar samun lafiya. Sun gara da cewa bayan tafiyar Janar Lagbaja zuwa ƙasar waje, an naɗa shugaban dokoki da tsare-tsare Major Janar Abdulsalami Ibrahim a matsayin wanda zai maye gurbinsa kafin Allah ya bashi lafiya ya dawo gida. Kuma buƙaci al'ummar Najeriya su riƙa tabbatar da labari kafin su fara yaɗa shi a shafukan sada zumunta. To masu kallo na, duka duka ne a nan na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassan na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani shirin namu na gaba. Shafin sada zumunta na Windows Star sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa ka updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendorstack, cikin sauri za ka riƙa samun views domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka, kuma yadda kake samun masu kallo haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyo ɗaya ɗaya har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba. Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gifts ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000. Sannan shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma zama za ku sauke wani manhaja akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.
Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa Vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi da, in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa sawa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.